Ka ɗauko shi kuma yana da wani makamin da sauran annabawa ma ba su da shi. Wa zakur fi kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Kaga wannan matsayi ne. Innahu kana mukhlisan, sannan wa kana rasulan, gashi kuma nabi'a. Kaga wannan matsayi ne. Sannan Annabi Musa a irin girman da Allah ta'ala ya yi mar, yana da kusaci da Allah ta'ala, ya zama abokin gani na Allah. Allah yana gayyata ya zo su yi magana da shi. Allah ya ware wata santa, wadda wannan santar jeji ne haka kurin, sai Allah ya keɓe jejin, sai ya wurin albarka, ya ambaci gurin buƙatul mubaraka. Sannan sai aka ajiye wani katon dutse, dutsen aka masa suna Ɗurin Sina. Sai Allah ya ce Annabi Musa, to nan shine miƙati, ka ringa zuwa wannan gurin muna magana da kai, ka ringa zuwa gurin da muna magana da kai. Shi yasa can da ya ce wasu kurfin kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabi'a, sai Allah ya ce wa nadainahu min janibi duril laymani wa qarrabnahu najiya. Muka kira shi ta gefen dutsen daga dama, ɓangaren dama, sai ya ce wa qarrabnahu, sai muka kusato da shi. Kaga ga kira, Allah ya kira shi, sannan ga kusaci, wa qarrabnahu, muka zo kawo shi kusa da mu inji Allah. Sannan sai ce najiya, sai muka gana da shi. Wannan makam ne. Sannan ga makamin, sannan yadda ake maganan da shi, zai zo miƙati su yi magana. Walamma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Ya zo wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi, yayi magana da shi. Shi yasa a wani gun ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sai ya ce minhum man kallama Allah. Minhum man kallama Allah ɗin nan shine Annabi Musa, saboda wa kallama Allah Musa ta kalima, Allah ya zance da Annabi Musa zance. To wannan duka in ka duba ai maqam ne na shi Annabi Musa. An ba shi maqam na kalam, ina da maqamul kalam, Allah yana magana da shi, shi kalimi ne na Allah, kalim ne, yana magana da Allah ta'ala. To wannan duka girman matsayi ne. A wani gun sai ya kira shi waji zau Musa wa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Kaga wajihi ne, Allah ya kira shi mai girman matsayi da daraja a gurin shi Allah din. Wannan duka a wani gun sai Allah ya ce masa ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka, ina magana da kai, na mai da kai jakada, na kai manzo na ne. Wannan duka matsayi ne da Allah ta'ala ya bawa shi Annabi Musa. Kai har ta kai mutanen Annabi Musa kansu Allah ya ce walaqad katarnahum ala ilmin ala alami. Shi da jama'ar sama na zamanin mun fifita su ta ɓangaren ilimi akan talikan zamaninsu. Wannan duka makamai ne. Albarkar Annabi Musa har ta kai Allah dan shi yake mai da wani ya zaba ba annabi. Kamar ɗan uwansa Harun, da ba annabi ba ne Annabi Harun, amma albarkacin Annabi Musa sai Allah ya yi wa Annabi Haruna ya aka ba shi rawanin annabta. Lokacin da yake cewa ya waje alli waziran min ahli, Allah ka bani waziri daga cikin jama'ata, sai ce wa kake so? Sai ya ce Haruna ake, ina son dan uwana Haruna ya zama annabi. Sai Allah ya ce an gama. Sai Allah ya ce wa hamna lahum min rahmatina akahu Haruna nabi'a. Albarkacin Annabi Musa sai muka mai da dan uwansa Haruna ya zama ba annabi. In ka kula wannan duka girman matsayi ne da Allah ya yi wa ɗaya daga cikin annabawan Allah 124,000, ɗaya daga cikin manzanni 313, ɗaya daga cikin ulul azmi, saboda wa zakazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa. Kaga Annabi Musa yana ciki, wa Isa ibn Maryam. To wannan duka makamai ne, duk wannan matsayi ne na Annabi Musa alaihi salam. Miƙati, magana da Allah, ba wanda yake magana da Allah kai tsaye, suna magana da Allah ba tafinta a tsakani in ba Annabi Musa ba. To haka duk annabawan ka ɗauke su, Annabi Isa alaihi salam, girman matsayin Annabi Isa har ya kai kafin shi ɗin a yi magana da shi, Allah yake nuna girman matsayin mahaifiyarsa da za ta haife shi. Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafiki wa tahharaki wastabiki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan duka daraja ne na ummina Maryam, mahaifiyar Annabi Isa.
Wani gun sai ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismul masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa minas salihin. Har take cewa anna yakunu li gulamun, anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kazalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa rasulan ila bani Isra'ila. Da ya zo sai yake cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fa yakunu da'iran bi iznillah wa ubri'u lakmaha wa labrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Kaga wannan duka me yake ba da labari? Girman matsayin Annabi Isa tun kafin ya zo yake magana girman matsayin mahaifiyarsa na Maryam har ya zo kan shi Annabi Isa. To haka duk annaba an ka ɗauke su. Ɗauki Annabi Dauda, isbir ala ma yaqulun wa zkur abdana Dauda zalai innahu awwab inna sakkarna jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wa tayra mahshura kullun lahu awwab wa shaddadna mulkahu wa atainahu al hikmata wa fasl al kitab wa halataka naba'ul kasmi iz tasawwara al mihrab iz dakalu ala Dauda fa fazi'a minhum qalu la takab kasmani bage ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushdid wa hadina ila sawa'is sirat. Inna hadha aki lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahida. Faqala akfilniha wa azani fi kitab. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kaseeran minal khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'di illal ladzina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum. Sai Allah ya ce wa zanna Dawudu anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anaba. Wannan duka in ka duba yana nuna girman matsayin Annabi Dauda. Wa karra raki'an wa anaba. Sai Allah ya faɗi irin girman matsayin da ya bashi, sai ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Ɗauki Annabi Ayyub, wa zkur abdana Ayyuba izna da rabbahu anni massani shaytanu bi nusbin wa azab. Urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa habna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa zikri li ulil albab. Wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wa la tahnas inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Girman matsayi na Annabi Ayyuba. Haka in ka ɗauki Annabi Yunus, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. To haka duk annabawa in ka ɗauko, haka Allah ya musu girman matsayi. To shikenan sai ka haɗa annabawan 124,000 da manzanninsu 313 da ulul azumin nan guda biyar. To idan kana so ka gane girman matsayin da Allah ya wa annabi, ɗauko annabin ka kawo shi cikin ƴan uwansa annabawa. Da ka kawo shi cikin ƴan uwansa annabawa, to duk daƙiƙancinka a nan za ka gane ashe annabin nan babba ne a gurin Allah ta'ala. Yanzu gashi ya gaya mana girman matsayin annabawa yadda yake faɗan matsayinsu. To shi annabin da aka kawo cikin annabawa, Annabi Adam shine Abul Bashar. Annabin farko Annabi Adam Abul Bashar shine farkon halitta a bashar, shine Abul Bashar, shi aka halitta. To shikenan sai aka zubo annaba duka suka zo cikin zuri'arsa. To amma kuma abin mamaki, shi kansa Annabi Adamu irin girman matsayin da Allah ya mar, ya sa mala'iku sun mar sujuda. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, duk sun mar sujuda gaba ɗaya. Sannan yana da ilimin da hatta Jibrilu ba shi da shi. Adamu yana da ilimin da Israfilu ba shi da shi. Adamu yana da ilimin da Mika'ilu da Azra'ilu ba su da shi. Duk mala'iku sun sallama wa Adamu, yana da ilimin da su ba su da shi, domin wa allama Adama lasma'a kullaha. Ya ba shi ilimi kasim sanin duniya duka. Wannan ilimin summa aradahum alal mala'ikati, ya ce mala'iku ku gaya mun, Anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana. Suka ce ba mu sani ba, mun sallama annabi Adam. To kaga ilmance, to haka idan ka ɗauko Abul Bashar, lokacin da aka halice shi aka sa shi aljanna, ya ci itaciya aka fiddo shi, sai yake neman ya zai yi Allah ya yafe marcin itaciya. Ya kaɗa ya raya, ƙarshe sai ya ce ya Allah, ina maka magiya, ina haɗa ka da mai suna Muhammadu, ka yafe min danshi, yafe min danshi. Sai Allah ya ce Adamu, a ina ka san Muhammadu? Sai ya ce lokacin da ka halice ni, daga kaina sama jikin al'arshin ka sai na ka sa Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu. Da ka sa na aljanna, a cikin aljanna ma duk inda na duba sai ga ka adanta aljannan da sunanka Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu. Sai na gane wanda kake haɗa sunanka da nashi yana da girman matsayi a gurinka. Sai ce ya Adamu, tsaya haka, ai ba dan shi ba ma ba zan halicce ka ba, dan shi na halicce ka. Sai annabi Adam ya ce to ka yafe min dan shi. Sai ce na yafe maka, ai ni dai in aka haɗa ni da shi akan yi wani abu kawai sai na yi dole, na yafe maka. Sai ce kuma zai zo cikin 'ya'yanka. Mu gane wannan gaba, zai zo cikin 'ya'yanka. Gashi annabi Adamu shine farkon halitta, kuma gashi an halicce shi ya tashi, kuma yana kamun kafa da wani ɗansa wanda zai zo nan gaba. Wannan ba zai sa ka gane girman annabi ba. Annabi Adam ya ce zai zo cikin 'ya'yana, sai ya ce eh. Sai ya ƙara durƙusawa akan guwawunsa gaban Allah, sai ya ce Allah, Allahumma arhamil walida bi hurmatil waladi. Allah ka ƙara jin kan uba albarkacin ɗan. Ba ne ne kace Abul Bashar ɗin ba, to ni uban, ni Adamun, gafarta mun bi hurmatil waladi saboda ɗan. Allah ya ce an yafe maka. Shi ya saka Maulana Sheikhul Islam wasu Sa'adatul Anam sai yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadi. Farkon halitta kaf halittu tun babu ma ba a yi ta ba, duk wata kaunu abinda Allah ya fara halitta, inji Shehu Ibrahim, sai ya ce nuru Muhammadin, hasken annabi Muhammad. Sai ya ce wa halla li aslabil lazina qad aslam. Sai ya ɗau hasken ya jefa a cikin tsatson iyayen annabi dama duk gaba ɗaya musulmai ne, tun daga annabi Adam har zuwa kan sayyidi Abdullahi Abu Sirri wal Asrari, kan sayyida Aminatu Ummu Sirri wal Asrari, duka ba kafiri ko ɗaya a tafiyar shi Ibrahim, dukkan su musulmai ne. Wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil lazina qad aslam. To haka ya taho da ya zo a cikin ƴaƴan kuma gashi sai yake kamun kafa da shi. Wannan zai nuna maka girma annabi. To haka duk annabawa, kowanne ba annabi in ya zo ƙoƙarinsa shine Allah ya sa shi cikin salihan bayi. Duk annabi ya je cikin salihai, kuma su ne salihan fa, su ne salihan, kuma yake so a sa shi cikin salihai. Mu dubi annabi, annabawan duka, in ka koma suratul Anbiya da ya ce wa ayyuba izna dai rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamar rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikri lil mu'minin ne ko wa zikri lil abidin. Sai ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina. Sai ce innahum, su annabawan duka fa, innahum, sai ce minas salihina, dukkan su salihan bayi ne, duk annaba salihai ne. To amma bari ka je, sai muka ji annabi Yusuf a suratu Yusuf yana cewa rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-hadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman, sai ce alhiqni bis salihin, sani cikin salihai. Kuma a can Allah ya ce dukkan su minas salihin ne, kuma yake roƙon ya shiga cikin salihan bayi. Akwai inda yake so yi wusuli yayi, akwai muradin. Shi ya saka shi ma annabi Suleiman dan annabi Dauda, shi ma sai muka je yana cewa lokacin da ya zo zai wuce ta gidan tururuwa, qalan namlatun ya ayyuhan namlu kulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardihu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Shi ma sai ya ce a sa shi cikin bayin salihai. Ina suke nema ne? Sai ka koma can da Allah ta'ala yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, da me ya ciki? Sai ya ce was-salihin, was-salihin. To shikenan, idan ka zo cikin minan nabiyina, annabawa, duk inda aka samu annaba, yanzu in ka zo nan aka ce waye shugaban mu a nan, za mu ce malam ne shugaban mu. Ana neman shugaban gurin, da an samu cin imam, shikenan shine shugaban gurin. To in ka tara annaba minan nabiyina, ana neman waye sayyidul anbiya'i, ai ba sai an tambaya ba. Waye imamul mursalin, ba sai an tambaya ba. To shikenan mun samu sayyidul anbiya wa sayyidul mursalin. To shikenan sai ka zo minan nabiyina wa siddiqina, waye sayyidu siddiqina gaba ɗaya? Annabi shine sayyidu siddiqin. Shikenan ana neman ashuhada, waye sayyidu shuhada? Har yanzu dai still annabi ne shine sayyidu shuhada gaba ɗaya. Sannan wasalihin, in kana neman sayyidu salihin, har yanzu Annabi Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallama. Kenan ashe abin da suke nema din ne, muradin abin neman makasadin shine a samu annabi. Da saboda haka ƴan uwa, hatta annabawa ba wanda suke nema inda ake so a kai a yi wusulin, wallahi Annabi Muhammadin ne. Shi din ne, da an same shi an gama. Shi ya saka ko a lahira da kansa annabi yake cewa ana awwalun nasi khurujan iza bu'is wa ana ka'ibuhum iza wafadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ana ka'ibuhum iza wafadu. Sannan sai ya ce wa ana mubashiruhum iza aisu wa liwa'ul hamdi yawma izin biyadi. Haka manzon Allah ya ce. Abinda yake nuna ana awwalun nasi khurujan iza bu'isu, idan aka tada bayi ranar kiyama, annabi shine zai fara fitowa. Da ji wannan magana, in Allah zai tada kiyama, kai, wato annabi jarumi ne na gaske. Bari wannan misali don mu gane haka. Yanzu inda za a sa wata doka na hana fitowa, misali, duk ɗan Yobe ya san wannan ai. Haka kurin a sa kofi a ce an ba a so a ga kowa a waje. Akwai ran da kusan da juma'a ba a yi ba. Allah kare ya ƙara maimaita mana irin wannan. To yanzu misali sai aka ce ba a so a ga kowa a waje kwana 2. Kwana 2 kar kowa ya fito. Ka san dole za a zuba jami'an tsaro su yi ta yawo a gari ko? In an ga mutum ba kila za a yi kama shi a tafi da shi. Allah ya kiyaye misali. To shikenan kana cikin gida. Garaje irin na ɗan adam zai ce bari in ɗan leƙa mana ga wajen nan ko? Sai ya zo kila in ƙyaurensa ne ya ɗan fidda, ya ɗan leƙa ta tsakanin ƙyaure ya gaya gari, sai ɗan saurara, kila har ya ɗan ja sakata, kila har ya ɗan buɗe ƙyaure a hankali, kila har ya ɗan leƙo haka ya ga. In ya leƙo, in ya yi ƙarfin halin fitowa ya duba gabar da yamma, kudu da arewa ba kowa, nan da nan zai koma gida ya rufe ƙofa. Ba haka ba ne? To shi kenan yanzu ba ana maganan nan garin malam ko Alajiri ba, a'a. Ba ana maganan Yobe gaba ɗaya ba ne, a'a. Ba ana maganan Nigeria ba. Yanzu ana maganan duniya ce gaba ɗaya. Daga farko har ƙarshe. Yanzu Allah ya gama da kowa, ba kowa. Duniyar an yi lebur ɗinta, la tara fiha iwajan wala amta. Ba maganar tudu ko kwari, babu. Allah ya yi tambaya, ya ji shiru ba mai amsawa. Limanil mulkul yau, waye mai mulki ne a yanzu? Kowa babu shi. Lillahi alwahidil qahhar. Zati zai ba zati amsa, ba kowa sai kai ya Allah. To yanzu an shirya so ake a tada kiyamar. Shiru. Jarinta irin na manzon Allah sai ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhul ard. Manzon Allah sai ya ce kowa ya kwanta, kar kowa ya tashi, ni zan fara fitowa in ga filin kiyamar tukuna. Ana awwalu man tanshaqqu anhul ard, ni ne zan fara fitowa ƙasar ta tsage In fito dan Allah a garinku, a cikin garinku ba, a unguwarku, kana shakkar fitowa saboda gari ba kowa. Ya tunaninka da filin kiyama, mahashar? Mahashar fa za a tada kiyama ne yanzu, amma sai ce kowa ya kwanta, zan fito in ga yadda filin yake tukuna. Ana awwalun nasi khurujan idza bu'isu. Ana tayarwa, manzo Allah ya ce ni zan fara fitowa yanzu a tada mutane. To idan aka tada hayane ta kai hayane a kiyamar ma, duk wani ba annabi, bari ka ci annabawa da Allah ya aiko fa, Allah zai ce a tara min annaba, aka tara, zai ce ma za ujibtum, da kuka kai saƙon me aka ce muku ne? Duk ba annabi a filin kiyama zai ce la ilma lana, wallahi ba mu sani ba.
Allahu akbar.
Wallahi ba mu sani ba ya Allah, sai dai kai haƙuri. Wai ilimin fa babu, Allah ya ɗauki. Ma za ujibtum, jama'ar da kuka yi musu saƙon me suka amsa, ya abin yake? Sai su ce la ilma lana, ba mu sani ba.
Allahu akbar.
Ba mai iya magana. Duk annabin nan in ya tashi a filin kiyamar, in ya daga sai ya duba gabar da yamman kiyama, kudu da arewanta, abin da yake so ya gani liwa'ul hamdi, ina tutar nan ta Annabi Muhammadu. Da ya leƙa ya ganta tutar ga ta can, to annabin ba zai tsaya a ko'ina ba, zai garzaya ne wajen tutar. Ya san nan ne, nan ne mashayar, nan ne wajen madadin, ya san nan ne tudun nasira. Shi yasa da kansa ya ce Adamu wa man siwahu, tun daga kan Annabi Adamu sauran annabawa duka, ranar kiyama annabi ya ce illa ta hata liwa'i, wallahi suna ƙarƙashin tutata dukansu, sai sun zo mafaka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a nan za su tike su tsaya. Gaya min a tunaninka wanda irin tunani za ka hararo akan girman wannan annabi? To shi yasa na ce idan ka ɗebo annabawan duka, duk ka tara su da irin wannan makaman nasu, da ka annabi in ka sa a ciki ba, sai ga ashe shi a cikin ƴan uwansa annabawan ma ba shi da gurbin zama, ba zai yi ka haɗa shi da su ba. A'a, Imam al-Busiri sai ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami wa kulluhum min rasulillahi multamisu garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Shekul Islam wa Sa'adatul Anam shi kuma sai ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar marra mazalika saffihi fa hu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil Mustafa gairu ainihi. Sai ya ce Muhammadun lam ya'rifu gairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, sai ta'arrafa fihi al-haqqu huwa munakkaru. Imam al-Busiri ya ce an gwada shi da annabawan ya wuce su, an haɗa shi da Annabi Adamu ya fi shi, an haɗa da Annabi Ibrahim ya fi shi, an haɗa da Annabi Musa bai kai shi ba, an haɗa da Annabi Isa, Annabi Isa bai kai shi ba, an haɗa da annabawa duka, sai ga ba su kai matsayin annabin ba. Fi kalƙin a halitta, halittar tasu ba iri ɗaya ba ce, wa fi kulu'in ɗabi'un ma ba iri ɗaya ba ne, nashin ya fi nasu. Walam yudanu fi ilmin wala ƙaramin, a ilimi ba su kai kusa da shi ba, a daraja ba su kai kusa da shi ba. Wanda aka ce annabawa duk girman da Allah ya musu daraja da ɗaukaka ba su kai kusa da na annabi ba, ta ya za ka ɗauko annabin nan ka sa shi cikin mutanen yanzu ka ce mutane annabi mutum ne kamar kowa? Ta yaya? Ke sa kai tsaye kawai Shehu ya ce kai Muhammadu Abdullahi gairu mushabbai, annabin nan fa mai sunan shayabo bawan Allah ne, amma fa gairu mushabbahin bihi basharu, kar ka ce mana yayi kama da wani. Man rama zalika safihi, Shehu sai ce duk wanda yake muku annabi mutum ne kamar kowa, kuma da shi wawa kawai, ku rabu da shi, dolo ne, gaɓo ne. Safihi sai ce bai san shi ba ne, fa hu sifatun shabbahatu bismi fa'ili, annabi wata siffa ce, a siffar ma sai ce shabbahatu bismi fa'ili, sai na shabbaha shi da ismul fa'il. Malaman nahu sun san wannan. Wai ko zai hau, Shehu sai ya ce da in ɗaura shabbatu bismi fa'ilin, sai ya ce wa laysa bi shibihil Mustafa, wai duk so nake in gaya mana yaya annabin yake. Duniya tana to sa san yaya annabin yake, ta ya za a san shi, ta ya za a gane shi. Shehu sai ya ce ba zai yiwu ba, wa laysa bi shibihil Mustafa, mai kwatanta maka annabin, mai gaya maka annabin, gairu ainihi, sai dai shi annabi. Kaji ba? Sai ce ta ai Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi, ba wanda ya san annabi in ba Allah ba.
Kowa ya haƙuri kawai. Bari ka ji wani abu mamaki. Sai Shehu ce ta'arrafa fihi al-haq. Shi annabin ta gurinsa aka san Allah. Shi annabi ta'arrafa fihi al-haq, ta gurin annabi muna so mu san Allah, sai Allah ya ce ku je gurin annabi na, ku san ni ta gurin annabi na. Ta'arrafa fihi al-haq, sai aka gane Allah ta gurin annabin. Wa huwa munakkarun, Shehu ya ce shi kuma annabin an kasa gane shi. Da Allah ka je da annabin nan namu yake. Shi an san Allah ta gurinsa, amma kuma shi har yau ba a san shi ba. Wa huwa munakkarun. Da yawa haka ba annabin nan yake. In kana neman abdu, to shi kaɗai ne. Shehu ya ce za mu an ce wani Abdullahi ne, wani ma Abdullahi ne. A'a, kowa ya amsa sunan Abdullahi, amma ba shi ne gangariyan ba. Sai muka ce Shehu, to waye gangariyan abdu ɗin? Sai ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu fa kulli ya mukhtaru kulli ladal jadas wa kulli muhibbi fil umuri bi asriha agisu sari'an ya karimu agis agis. Shehu ya ce ladal qabri mahama yus'alul abdu ankumu fa qul kadimi wa shalihi bika izbulis. Yace huwal abdu haqqan, ai bawan Allah na gaskiya shine Sayyidi Abdullahi. Bawan Allah Sayyidi Abdullahi, Sayyidi Muhammadu Rasulullahi. Sai aka ce to Shehu, in ya zama shine Abdullahi kadai, sauran jama'an bayin waye? Sai ce a karku ba kan wahala, wal anamu abiduhu, dukkan ai bayin Annabi Muhammadu ne. Shi kadai shi shine bawan Allah, sauran halittu dukka abiduhu, bayin Annabi Muhammadu. Muka ce mun yadda, mun sallama. Shi yasa a wani gudu ya ɗebe mu gaba ɗaya, ba da kanshi, ba da komai nashi. Sai muka je Shehu yana cewa wa yake cewa wa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka wa lastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwa al Mustafa al Mahmud fika wa indaka. Shi ya ce na ba da kaina ga Annabi Muhammadu, dama mallakin sa ne, na ba da ruhina, na ba da zatina, iyalai na na gida gaba ɗaya na Annabi ne. Aka ce ƴaƴanka fa? Sai ce wa auladi, ƴaƴana 75 duka ba nawa ɗaya a cikin Annabi Muhammadu. Shehu ya ce wa man bi tamassaka, duk duniya inda mutum zai ce shi nawa ne, to ya sani na ba Annabi shi. Wa man bi tamassaka. Aka ce Shehu, me ka hango haka? Sai ya ce wa lastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu, ni a ƙauna gaba ɗaya ban ga abin da nake so irin Annabi Muhammad ba. To yawa haka Annabi na namu yake. To shikenan, sai muka ji Annabi Musa yana cewa rabbi arini anzur ilayka. Sanda kuma rabbi arini anzur ilayka, sai ce Allah, ina so in ganka, ina so in ganka. Annabi Musa ya ce ina so in ga Allah. Babbar magana. Yana fa magana da Allah, amma kuma sai ya ce ina so in ga Allah. Allah ya ce a wannan ka taɓo babbar magana, ya lantare ni, ba za ka gani ba, ba zai yi ba. A makamin sai ya ce ina so in ga Allah. Allah ya ce a ka yi haƙuri, ba zai yi ba. Yanzu Annabi Musa yana so ya mai ga Allah. Allah ya ce ba zai yiwu ba, lantare ni. Allah ya hana shi gani. To amma sai mu dawo gurin mai gida. Shi Annabi Musa shi so yake ya ga Allah. Allah ya ce a'a. Kafin haka ma ai akwai lokacin da ya ɗebo mutanensa, Allah ya ce ɗebo mutum 70 su zo miƙati su ba da hanzari. Sai ya nema, Allah ya ce kuma tsofi yake so, dattijai mutum 70. Annabi Musa ya tantance, ya ware, ya samu dattijai tsofi, sai ya samu mutum 60. 60 bai cika 70 ba. Sai ya ce ya Allah, 60 na samu, ba su kai 70 ba. Sai ce to a cikin samarin ɗebo 10. Da ya ɗebo 10 sai ya ce watsa mun su cikin 60 ɗin. Samarin nan guda 10 da aka zuba su cikin 60 tsofi, kawai su ma sai suka zama tsofin. Allah ya ce zo mun miƙati da su su ba da hanzari. Sai ga Annabi Musa ya zo da mutanensa. Da aka kusa miƙati, Annabi Musa sai ya sauri ya gudu haka, sai ya tafi miƙati, ya riga su zuwa. Yana zuwa Allah ya ce wa ma'ajalaka an qaumika ya Musa, ya kai gaggawa kamar mutanen naka, ina suke? Allah ya sani ta mai sai qala humu ulai ala asari, ga su a baya suna zuwa.
Sai Allah ya ce to me gaggawarka? Sai ya ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Wai gaggawa na da gudun na so ne yake ka yadda da ni. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ina so ne in samu yardarka. Annabi Musa mai yake roƙo? Yardar Allah. Shi mai gida sai muka ji Allah yana cewa qad nareta qalluba wajhika fis samai falan walliyannaka qiblatan tardiha. Shi Annabi Musa ya ce litarda, dan ka yadda da ni. Shi kuma mai gida sai Allah yake ce masa inda kake so nan muke so, inda ka yadda da shi Musa Allah nan muka yadda da shi. Sai ya ce wala sawfa yu'ika rabbuka fatarda, zan baka ceto sai ka ce ya isa. Ka ji irin wannan. To sai Annabi Musa ce ina so in ga Allah, ina so in ganka ya Allah. Allah ya ce a'a ba zai yi ba. Shi ko mai gida bacci ma yake abin shi irin nasu na manya. Sai Allah ya ce Jibril je ka kawo shi, ina so in ga kayana. Shi Annabi Musa ya so yake ga Allah, aka ce a'a. Shi kuma mai gida shi ɗin ake so a gani. Ko mun gane bambancin? Aka ɗauke shi aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji har sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, har sama ta shida, har sama ta bakwai. Ga can a sama ta bakwai, ya wuce sama ta bakwai ya tafi inda Sidratul Muntaha, inda Jibril ya ce ya Rasulullahi ka yi gaba, ba inda zan ƙara taku ɗaya. In na ƙara taku ɗaya ƙonewa zan yi. Ka yi gaba, je ka abinka. Annabi ya ɗaga ya tafi, ya je inda ba kowa ba kuma ya wuce al'arshi ma. Aka je inda daga Ahadu sai Ahmadu. Aka gana, aka yi gani, aka yi irin ganawa ta manya. Aka bayi sallah 50 ya dawo. To duk ƙaƙale-ƙaƙalen masu malamai kawai iya abin da suka sani a wannan ganin sallah 50. Sallah 50 kadai. Amma ba wanda ya sai ce maka ga abin da suka yi da Allah, wallahi ba isa ba. Allah ma rufewa ya ce kai ku yi haƙuri, fa auhe ila abdihi ma auhe. Kawai ya yi bawansa wahayin abin da ya ga dama ya, amma bai ce ga abin da na bashi ba. Girman kenan. Aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji, aka dawo da shi duka kuma a cikin wani yanki na dare kadai. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu. Ai shi yasa da ya tafi ya dawo din, girman matsayin yasa har sahabbai suka kiɗime suna tambaya, wai da ya tafi din ya ga Allah kuwa? Ya ga Allah? Wani sahabi ce i to kai bai gan shi ba. Wani sai ce a'a ya gan shi amma da idon zuci. Wani sai ce a'a ya ga dai haske. Wani sai ce a'a a ɗan kaman cikin barci ga Allah. Wani sahabi ce a'a ra'ahu ra'ahu ya fa gan shi ya gan shi. Girman ya sa ai yanzu na Annabi Musa waye kilafa, waye kawo saɓani akai? Kawai arabi armiya zura yake Allah rabbi lan tare ni, ina so in ganka. Allah ce a ba zai yi ba, an wuce gurin. Amma shi mai gida saboda abin nashi babba ne kuma ba za a iya cafko shi ba balle a gane. Kawai sai muka ji ana tako abin, ana ta saɓani, wannan ya ce ya gan shi, wannan ya ce bai gan shi ba. Na Aisha kam ta tace ma duk wanda ya ce ma annabi ya ga Allah ya yi wa annabi ƙarya, haka ta ce ita. Sai muka ji Raba Gardama yana cewa a'a kai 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 kai, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Shi ka ce ma da shi aka yi mi'rajin. Sai muka ji a can wani guri yana cewa wai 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 wasare shiqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazainikal jabarutu fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fa ma samma illa al haqqu wa sirru lahutu wa ma laka min mar'a hunaka wa masma'in hawahu habibullahi wa rusulu ma'utu. Sai ce fa aina duwa minza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Duka akan miraji ya kangabe komai yayi magana akan su. Har yanzu yana tambaya ina su duwa suke ne, ina baɗin luhud na Annabi Yunus inda yayi usulinsa, ina dutsunan Ɗuru Sina ne, ina suke ne? Shehu a gurinsa waccan tafiyar ta shafe su ne. To haka girman sha'anin na annabi yake.
Saboda yanayi na lokaci, 'yan uwa, ga kuma malamai a zaune, zan takaita a nan kuma da yake ba kwana za mu yi ba.
Addu'a mana.
Ba kwana za mu yi ba, za mu ajiye a nan insha Allah, sai kuma wata haɗuwa in Allah ya samu ƙara haɗuwa insha Allah. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka.